Ita mahaukaciya sakarar banza ta aza har yanzu muna gaba, ba san ba mun yi daɗi.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya shiga rikicin Murja da G-Fresh, inda ya bayyana wa G-Fresh cewa lalle akwai matsala, sannan kuma akwai wasu manya-manyan abubuwan da ya so dama tuntuni ya gaya wa shi G-Fresh ɗin. Amma kuma saboda tarayyarsu da Murja Kunya, G-Fresh ɗin bai saurare shi ba, wanda gashi a halin yanzu abin da G-Fresh ɗin yake fuskanta ya fi ƙarfinsa. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da Hassan Makeup ya bayyana wa G-Fresh, inda ya ce ya ƙi bin maganarsa ne shi sa wannan butulci da Murja ta yi masa yana ɗaya daga ciki. Gashi dai sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Kaga wanda Allah ruwa maka asiri baka yi magana ko? Kaga da na zage ka, na maka zagi na ƙare dangi. Na maka abin da har abada ba a taɓa yi maka. Ita mahaukaciya sakarar banza ta aza har yanzu muna gaba, ba san ba mun yi daɗi da kai. A ba ta san ba mun yi daɗi. Jiya kun yi bidiyo ta zo har ɗakin ka, ɗakin otal ɗinka, na san ga ita ce ma aka yi. Yanzu gashi nan wa gari ya waya ta zo ta buɗe laf tana cewa wai zaka neme ta. A wai zaka neme ta. Sakara ko in ce sakarai da ka ciwo masifa da ka ci bala'i da daga wannan ka ba zakin ta ba zan yau shawara ce na kawo mata kyauta. Dan Allah ta annabcin ga wallahi gwamnati ki fara sai da wannan. Na rantsi da Allah in gwada miki da ake dafa shi mali ko rinka rage mai rinka rage ina sai da miki, saboda ai kin da suka zo gurina kin ga da ake ta saye shi sosai ko a gaban ki da kin sha kuma kima kin san sarai kin gani wani mace da namiji kika ba.